Gidan Rahoto.
Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai albarka mai suna Gidan Rahoto. Idan yau ne farkon zuwanka ko kuma farkon zuwanki, ki daure ki danna mana alamar subscribing, sannan ki danna alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar an ɗora. A yau dai muna ɗauke da labarin wannan jarumi kuma mawaƙi mai suna Abdullahi Amdaz, wanda a yanzu aka fi sanin shi da Excellency. Kafin mu tsunduma cikin shirin kai tsaye, ku daure ku danna alamar subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Hakan ne kaɗai zai baka dama da mun ɗora ya zo gare ka. Gidan Rahoto, kada ku manta, ku yi subscribing. Haƙiƙa Abdullahi Amdaz an haife shi a garin Maiduguri, wanda ya taso ya yi makarantar firamare da secondary school tare da ɗora karatun shi, wanda kafin ya gama karatu ya fara harkar waƙa. Cikin ikon Allah sai ya ɗauki wani salo na musamman, salo na daban wanda mutanenmu ba kowa ne ke yin shi ba. Wanne salo ne wannan? Salo ne na Larabawa na Shuwa, haka yake gudanar da waƙarsa cikin daddaɗan murya. Kai idan fa yana yi ba za ka ce a garin Maiduguri aka haife shi ba. Jama'a kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel tamu mai albarka. Haƙiƙa wannan jarumi mai suna Abdullahi Amdaz, mutane da dama masoya suna tambaya shin wai yaya aka yi ya samu sunan Excellency? Shin sai da ya fara waƙa ne ko kuma a harkar bidiyo ya same ta? To shi dai wannan suna tun kafin ya fara harkar bidiyo ne ya same shi ne sakamakon wasu 'yan dalilai, wannan ba sai an faɗa muku ba. Sannan kuma ya ƙara samun shi a cikin wannan ƙasaitaccen shiri mai dogon zango, wato shirin Labarina, wanda gidan Arewa 24 take haskawa. A nan ne fa mutane suka fi sanin shi da Excellency. Jama'a kada dai ku manta ku ci gaba da bibiyar mu a wannan channel tamu mai albarka mai suna Gidan Rahoto, gidan labaran gaskiya. Gidan Rahoto taku ce.